Kasancewa da ku ta cikin shirin tambayoyi kan azumi a wannan rana ta Asabar 15 ga watan Ramadan 1446 bayan hijira, ya yi daidai da 15 ga watan Maris 2025 miladiya. Shirin tambayoyi kan azumi shiri ne mai zango uku da ke zuwa muku a mita 97.5 Albarka Rediyo da ma sauran kafofin na Facebook, ya zuwa matsayin maimaici a tashar Atap FM da Freedom Radio Jigawa. Shiri mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malam domin yi mana tsokaci. Akwai zango na biyu na shirin da za mu karanto tambayoyi waɗanda tuni muka wallafa a zaurukanmu daban-daban na WhatsApp da Facebook da muke tura tambayoyin, kuma muna ɗaukar waɗannan tambayoyi ne bisa yadda suka fara shigowa mu karanto su wa malam domin ya ba ku amsoshinku. A zango na uku kuwa za mu buɗe muku layi ku shigo ku yi tambayoyinku kai tsaye wa malam. Muhammad Sani Mu'azu ke marabtar ku ta cikin shirin, kuma tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya riga ya shigo ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu. Za mu koma gare shi domin jin tsokacin da yake tafi mana da shi. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ‘Yan uwa masu jinmu, ganinmu, sauraronmu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad Sani, shekaran jiya mun yi wa mutane alkawari cewa yau ko shiri na gaba za mu tattauna kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ma matsayin Abu Huraira a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba don komai ba saboda masu yaƙar hadisan manzon Allah da faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun sa Abu Huraira a gaba ne saboda tarin abin da ya rawaita na hadisan annabin. Suna ganin idan an kada shi to an kada da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an kada da yawa daga cikin hadisan, saboda yana daga cikin mutane bakwai wanda kowa daga cikinsu ya rawaici sama da hadisi 1000. Shi kaɗansa ya rawaici sama da hadisi 5200 cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sab'u min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar Abu Hurairah Sa'ad Jabir Anas Siddiqatun kadha ibn Umar wa ibn Abbas. Sab'u min as-sahab, bakwai cikin sahabban manzon Allah, fawqa al-alf qad naqalu, kowa ya rawaici hadisi sama da guda 1000. Abu Huraira shine jagabansu, sunansa Abdurrahman ibn Sakhr al-Dawsi, Jabir ibn Anas ibn Abdullah ibn Haram, Siddiqatun Aisha as-Siddiqatu bint as-Siddiq zawji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada ibn Anas da Anas dan Malik ibn Anas al-Ansari ko kada ibn Umar, sai Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Adawi al-Qurashi, wa ibn Abbas da Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhuma. To waɗannan bakwai ɗin kowa ya rawaci sama da hadisin manzon Allah 1000, kuma a cikinsu Abu Huraira duk da cewa ya rayu da manzon Allah na shekara 3 ne kaɗai, amma ya fi kowa rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko abin da ya kamata mutane su sani cewa shi karatu ai ba wai a shekaru yake ba, sannan ko ba a jimawa ana yi ne kaɗai yake ba, akwai mai da hankali da kuma baiwa da Allah maɗaukakin sarki kan ba wa kowa. Yanzu idan ka ɗauki waɗanda aka ce sun fi kowa rawaito hadisan manzon Allah, za ka gan su galibin su ba su ne manya a shekaru a cikin sahabban ba. Kaga Abu Huraira, Jabir ibn Abdullahi ibn Haram al-Ansari, ɗan gidan Abdullahi ibn Haram al-Ansari, ɗaya daga cikin yara ne matasa a zamanin manzon Allah, balma a bai yi aure ba sai bayan dawowarsa daga wani yaƙi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas kuwa kaga Shi dama yana ɗan shekara 10 aka kawo shi gidan manzon Allah dan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima. Saboda haka har manzon Allah ya bar duniya bai wuce shekara 20 ba. Ita mana na Aisha har manzon Allah ya bar duniya ba ta wuce shekara 18 ba. Abdullahi dan Abbas har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya shi ma bai wuce ɗan shekara 8 zuwa 9 zuwa 10 ba. Saboda haka galibi yara cikin sahabban manzon Allah su suka fi kowa rawaito hadisan manzon Allah. Kaga inda ana maganan shekaru ne da jimawa da manzon Allah, da sai a kira Abubakar, a kira Umar, a kira Sayyidina Ali, a kira Uthman in a wajen matsayi da falala ne. Amma kowa daga cikin su waɗannan ba wanda ya fice wajen rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna ba wanda daga cikin su cikin al-mukthirun wanda ya rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa. To ashe abin ba a nan yake ba. Da yake nan. Na biyu, dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafiya yawansu in 'yan garin Madina ne, kowa na da gidansa, yana tasowa daga gidansa ne zuwa gurin manzon Allah lokacin sallah, ko in manzon Allah ya yi kira, ko in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi bayani. Amma in ba haka ba, ko suna gurin neman arziki a kasuwa ko suna gonakinsu, don mafiya yawansu sana'arsu noma ce. Sabanin Abu Huraira, shi tun lokacin da ya kaurato ya dawo garin Madina, shi a ƙofar gidan manzon Allah ya zauna, a masallacin manzon Allah ya zauna. Saboda haka tsawon shekara 3 nan ba wani abin da aka yi ba a gabansa ba. Wannan kaga ƙari ne da zai gwada cewa shi ashe abin da ya sa gaba kenan shine zama tare da manzon Allah da kuma ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani abin da ya sha bamban da kowa a cikin sabon manzon Allah shine abin da Imam Bukhari ya rawaita cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, wane ne daga cikin ku wanda zai shimfiɗa gwadansa ko mayafinsa in hau in zauna, daga ranar ba zai ƙara manta duk abin da ya ji daga gare ni ba. Ka san wannan waye ba zai yi wannan aiki ba. Amma da ya ce face come face up, Abu Hurairah shi ya farat ya fara shimfiɗawa, manzon Allah ya hau ya zauna. Yake cewa tun daga manzon Allah ya tashi daga kan wannan gwadannawa, na ɗauke shi na sanya shi a jikina, to fa tun daga lokacin ban ƙara manta wani abin da na ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kaga wannan ita ma wata irin baiwa ce wanda babu wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya samu irin wannan. A duk da yake cewa Abu Huraira a wani lokaci yana cewa yana ganin duk cikin sahabban manzon Allah ba wanda ya fi shi yawan hadisi in banda Abdullahi ibn Amr ibn al-As, fa innahu yaktubu wa la aktub, don shi yana rubuta duk abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ni ko ba da rubutawa. Amma shi ma Abu Huraira an samu ya ɗan rubuta wasu hadisan. In ba haka ba, abin da yake ficacce a gurin malaman hadisi na abin da ake kiransa sahifa, shine wato sahifa wani irin tsari ne na rawaitan hadisan manzon Allah da ya samo asali daga sahabbai. Shine wasu sahabban suna rubuta duk abin da suka ji daga manzon Allah a fefa ko a takarda ko a wani guri, sai su gadar ma ko dai almajiransu ko kuma su gadar ma a 'ya'yansu. To shi Abu Huraira akwai almajirinsa abinan Hammam ibn Munabbih daga Abu Huraira, sahifa ce ficacce a gurin malaman hadisi. Malamai sun rubuci hadisan manzon Allah masu tarin yawa ta wannan hanyar. To kaga shi bayan ga waccar baiwar, ga kuma wannan ƙoƙari, sannan kuma ga jimawa a tare da manzon Allah, kuma ko da yaushe na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato waɗanda ba su san me ake cewa hadisan manzon Allah ba, da kuma ya aka tattara hadisan manzon Allah, yaya aka ba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, su ne za su yi ta baba akan gaskiya da ingancin zantukan da ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk duniyar nan tun da aka yi ta har zuwa ƙarshen ta, babu wani mutum tilo da aka ba wa zancensa kulawa kamar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ana rawaitowa zancensa ne ta hanyar an ji ko ta hanyar wani abu da aka samu Ya rubuta, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zantukan sakaranka ta kaf an rubuce su ne ta hanyar isnadi. Abin da ake nufi da isnadi shine chain of narrators, cewa duk wanda ya zo ya ce ya ji manzon Allah ya ce kaza, ko ya ce manzon Allah ya ce kaza, to sai an sa shi a gaba a ce masa, to mun ji da ka ce manzon Allah ya ce kaza, wa ya faɗa maka? In ya faɗi wanda ya faɗa masa, to dole a duba shi, shin shi ɗin adali ne? Wani lokaci zai zamto shi ɗin adali ne, mutumin kirki ne, na gari ne, amma kaga ba kowane mutumin kirki ne Allah ya bashi kwanya da kwakwalwar iya kiyaye abin da ya kamata ba. Shi kuma sana'ar rawaito hadisin manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira da a haddace, a kiyaye shi. Naddara Allahu mri'an sami'a minni hadithan fa hafizahu wa wa'a fa addahu kama sami'a, fa rubba hamil fiqhin wa laysa bi faqihin. Naddara Allahu mri'an, Allah ya haskaka haska fuskar wani mutumi da ya ji zance da gurina, ya kiyaye shi, ya haddace shi, ya isar da shi kamar yadda ya ji shi. Fa rubba hamil fiqhin wa laysa bi faqihin, wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Kuma ya kamata mutane su sani cewa kamar yadda Allah ya yi alkawarin a kiyaye alkur'ani, da zai ambaci kiyayewar sai ya zaɓi sunan alkur'ani a zikir, aka yi zance da wannan suna, domin kasan alkur'ani na da sunaye guda huɗu: sunansa alkur'an, sunansa azzikir, sunansa alkitab, sunansa alfurqan. Tabaraka allazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin لرأيته خاشعا متصدئا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Waɗannan sunayensa guda uku kenan. To akwai sunan na huɗu, shine zikir. Sai Allah da zai zance akan kiyaye alkur'ani sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da azzikir, mu kuma za mu kiyaye shi. To da Allah kuma zai ambaci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin alkur'ani dan ya gwada manufar saukowarta da isowarta da kuma yadda manzon Allah ya sa ya faɗi, Allah ya sa shi yayi ta bayani, sai ya ambace ta da suna azzikir. Sai Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar da zikir don ka yi musu bayanin abin da aka saukar musu na alkur'ani. Ashe wannan abin da ake nufi da azzikir shine wato bayanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta yi na wato sunnarsa kan yanda ƙarin hukunce-hukunce da ko bayani ko kuma tantance wasu abubuwa na hukunce-hukunce. Kamar misali, Allah ya ce ai sallah, amma a cikin sallah nan da muke yi da yawa a cikin hadisan manzon Allah muka samu gaɓaɓin da muke yi. An ce a tsaye da sallah, ina ka samu kabarar harama a sunnar Manzon Allah? Ina ka samu zance akan ɗagowa daga ruku'i a sunnar Manzon Allah? Ina aka samu zancen tahiya a sunnar Manzon Allah? Zikirorin da ake a sallah, a ina aka same sunnar Manzon Allah? In sallah ta ɓaci ko an samu rafkarwa a ciki, a gyara ta, a ina aka same ta? Duka an samu wannan ne a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina? Ta hanyar bayani akan sunna. Shine wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna. Kuma shine bayanin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alqur'ani cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza taqra'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayanahu. Amma muka tsora wa kanmu kuma bayanin abin da ke cikin sunnan na Qur'anin nan ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake cewa duk abin da ya zo da shi a karɓa. Wa ma atakum ar-rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce cewa duk abin da ya fito daga bakinsa gaskiya ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. Yan uwana, wato wannan zaman na san ba zai ishe mu a ce mu yi bayani dalla dalla akan wannan zancen ba, amma kawai na ambaci wannan gabar ne don in gwada muku cewa shi Abu Huraira, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan baiwa.
Wanda bai jima tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma Allah ya yi masa irin wannan baiwa na fahimta da kiyaye hadisan manzon Allah, wanda mun faɗi dalilai da kuma sanadin da wato su suka taimaka wajen ya kasance haka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu sani waɗannan sahabban, shi Qur'anin da dai wasu suke tutiya da shi ne, shi ne ya ce duk wanda ya bi turba ba irin na sahabban ba, Allah babu ruwan sa da irin imaninsa. Wanda ya imani ba irin nasu ba, babu ruwan Allah da imaninsu. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa samiul alim. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in ku yan baya kuka yi imani da irin abin da sahabban nan suka imani da shi, yanzu ne suka zanto shiryayyu. Allah yana magana akan Yahudu ne da suke tutiya da littafi da cewa su ne waɗanda suke banu Isra'ila masu daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su littafi da annabawa, suke ganin dan me za su biye wato waɗannan mutanen da suke masu daraja ba. Sai Allah ce a'a, fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in sun yi imani da irin imanin da kuka yi ɗin nan ku sahabbai, faqad ihtadaw, yanzu ne suka zamto shiryayyu. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, in kuma suka zamto suka juya baya to suna cikin bulayi da bata ne. Wato da mutanen da yawa za su dinga ji muna tutiya muna cewa mu muna kan Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne bisa fahimtar magabata. Abinda muke nufin da magabata su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Qur'ani kowa na jingina kansa zuwa gare shi, hatta sunna, in dai ba wai yanzu da aka fara samun wasu rubabbu waɗanda ba su san ciwon kansu ba, wanda za su sokawa a kansu ka sun sani ko ba sani ba da kansu, idan aka tafi a cikin zancen su za su kowa yin asara, domin su abin da suke kai shi yafi komai rauni. Fa in amanu bi misli, sai Allah ya amma abin da saboda abin da muke cewa in zallan maganar sunna ne, wannan ya ce Qur'ani ya ce sunna, to amma bambancin mu da sauran mutane shine mu sunnar ma muna fahimtar ta da Qur'anin gwargwadon abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fahimta, kuma ba mu muka sa kanmu irin wannan fahimtar ba, Qur'ani ne ya ce mai irin wannan fahimtar. Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani yana cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasul, wanda ya raba wato tafiya da manzon Allah, yi hannun riga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta riga ta bayyana masa ga Alqur'ani, ga kuma ni ya Rasulullahi ina masa bayanin Alqur'ani, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yanzu ko kuma daga baya ya zamto cewa yana bin wata turba ba turba irin ta mu'minan nan ba. So ake nufi a lokacin da manzon Allah yake wannan bayani, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, can da yanda ya jiyo kuma ƙarshen sautin jahannama zai shiga, mafi munin makoma ta tabbata gare shi. Saboda haka a takaitan takaitawa, yan uwa na masu sauraro nan, zan rufe muku da cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa na ƙoƙarin ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sa shakku a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana ƙara fito mana da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah a lokacin da kowa yana gaskata shi, kowa na ji da shi, kowa in aka ce masa manzon Allah ko wani abu na manzon Allah, wani zai masa rashin kunya yanzu a gama da shi. Amma manzon ya ba da labarin cewa a kwana a tashi za a samu wasu waɗanda za su zo su dinga ƙaryata zancen sa, kuma su ce ba za su bi ko ba sai Alƙur'ani. Malam, hadisin manzon Allah, ruwayan Abu Dawud, da manzon Allah ke cewa yushaku an yati ahadun minkum shab'ana ala arikatihi yaqulu ma wajadna fi kitabillahi taba'ana, a wata ruwaya hasbuna kitabullah. Yace an kusa a samu wani haka kawai ya zauna akan kujera ya mimmiƙe ya ce mu duk abin da Allah ya faɗa kawai shi ya ishe mu, kuma shi za mu bi, banda shi ba za mu bi komai ba. Sai manzo Allah ce ala, ku saurara, fa inna ma ahalla rasulullahi mithla ma ahallahu Allah. Duk abin da manzon Allah ya ce halal ne, daidai yake da abin da Allah ya ce halal ne. Ala wa inna ma harrama rasulullahi mithla ma harramahu Allah. Duk abin da manzon Allah ya ce haramun ne, to daidai yake da abin da Allah ya ce haramun ne. Ala wa inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ku saurara, amma alqur'ani Tare da Alkur'ani kuma an ba wani abu kamar kwatankwacin Alkur'ani, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan lafiya kalau, sai ka ce to shikenan, Allah ya kawo abu zamanin. Mai yiwa a zamanin da ba a sami irin waɗannan ba, ko da ya ce a zamanin daɗin an samu wasu waɗanda kawai suna ƙaryata wasu hadisan ne, amma ba su ƙaryata dukkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma za mu iya cewa waɗancan su ne kakanninsu, domin duk wanda ya ƙaryata wani ɓangaren hadisin manzon Allah kamar ya ƙaryata gaba ɗaya ne, tunda Allah ya hana afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'dihi fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Bari in tsaya anan gudun Malam Muhammad Sani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bari mu je ga zango na biyu na shirin. Mai sauraro, a zango na biyu na shirin zamu karanto tambayoyinku da kuka saba aikowa akan 07061212378. Za ku iya ci gaba da turo saƙon text message ko na WhatsApp duk a wannan tambayan. Akramakallah, kafin mu je ga tambayoyin, wannan tsokaci da aka yi, duk da an ja lokaci sosai, ya kamata a samu wani lokaci a yi ta lekcoci irin haka. Na ga yau Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar mai lecture ATBU, gobe akwai wata a ATBUTH. So irin wannan aka samu dama, saƙon zai fi isa a maimakon ɗan takaitaccen lokaci kamar wannan.
Insha Allah, Allah ya kai mu bayan sallah. Yanzu lokacin Ramadan ne, saboda ka ba ma so mu debating mutane, mu cire su daga abin da ake su mai da hankali na karatun Alkur'ani da yawan ibada da zikiri da haɗa abunan tara hankali akan azumi. Insha Allah walil hadisi baqiya. Mun tabbata duk wani musulmin kirki yana tare da wannan zancen, duk wani musulmin banza baya tare da faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ko ta hanyar dan waken zagaye. Wani lokaci mutum yakan yi faɗa da abin da bai sani ba, ko ya faɗa da abin da yake kai saboda jahilci, ta ya hanyar da ya sani ko ta hanyar da bai sani ba. Wallahu a'lam.
Ina hukuncin wanda ya je sallar asham sai ya samu an yi raka'a huɗu, sai ya zo ya yi raka'a huɗu da kuma shafa'i da wutari raka'a uku. To malam, raka'a hudun zai tashi ya rama ne ko kuwa?
Kamar yana tambaya ne cewa idan mutum bai riski wani ɓangaren sallan
tarawih ba, suna yin 11 sai bai samu hudun farko ba.
Shin wanda bai sami ɓangaren tarawihi ba zai rama ne? Amsa ita ce ai ba a ramuwa sai akan abin da yake na farilla ko kuma dama ce aka baka in ka so ka sallaci raka abi ma a matsayin kiyamun Ramadan, ko huɗu ko shida ko takwas ko 11. Saboda haka ba a magana akan rama wata ibada sai ibada take mai ta dole. Saboda haka in shi yana da sha'awar ya yi sallar da yawa, in yana da sha'awar wato ya yi sallar da yawa, shikenan sai ya mai sai ya ƙara. Amma in ba shi da sha'awa sai ya bata iya haka. Shi kuma yadda zai ƙara in har ya yi a wutiri, kamar da muka faɗa kullum, shine sai ya sallaci raka'a a ɗaya, sai ya mai da wannan wutirin nasa ya koma shafa'i, sai ya sallaci abin da ya sauka masa daga baya, sai ya yi nasa sabon wutirin. Allahu ta'ala alam.
Ta haifi yarinya ce ba ta hanyar aure ba, kuma saboda wannan yarinyar ta kasa auren saboda ɗaukar nauyinta, idan ta yi aure kulawarta zai zamo babu shi. To wannan rashin auren nata tana da laifi?
To farko dai malama, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saki ci wannan jarabawar, tunda mutum ya riga ya afka cikin jarabawa, aibata shi ko sukansa ko zaginsa ko yi masa wani baƙaƙin maganganu ba zai kawo mafita ba. Kuskure dai an riga ya an yi, sai dai mu ce waɗanda ba su afka wannan kuskuren ba a sani cewa bayan Allah ya hana, bayan saba ma Ubangiji ne, bayan wani abin zai iya kai su zuwa ga a rasa buna azabar kabari da shiga wuta, a lokaci guda kuma zai hana su jin daɗin zaman rayuwar duniya, banda ma wato kunyar al'umma, sannan akwai kunyar ita karan kanta 'yar takin da wato kika same ta ba ta hanyar halal ba, sannan kuma ga takaici.
Kullum ke kalle ta zaki tuna wannan laifin da kika yi. To amma duk da haka kuma a haƙƙi ne akan ki ki kula da ita, tunda ki wata duniya har lokacin da za ku rabu da ita a lafiya ko ta aure ko kuma dai wani abu ya zamto cewa shine ya raba ku. A irin wannan yanayi sai mu ce in ya zamto cewa za kin zaɓa ma kanki, za ki haƙura ki tarbiyyanta ba sai kin yi aure ba, kuma za ki iya kare kanki. Mai yiwuwa ba tsananin sha'awa na dama jefa ki ba, kawai dai fitsara ce, yanzu kin tuba kin zamto mutumiyar kirki, ba wani mutumin da zai ce miki kin aikata haramun. Domin shi aure, kamar da malamai sun kakkasa shi gida-gida, akwai wanda aure ke zama to masa wajibi dole, ga dama sannan kuma ga tsananin buƙatar auren na sha'awa in ke nufi, kaga wannan auren aure gare shi wajibi ne. Wani kuma aure gare shi sunna ne, ba dole ba ne ba, yana da damar amma kuma ba zai iya kiyaye kansa, wannan aure gare shi sunna ce. Wani kuma auren gare shi ma makruhi ne, ba shi da damar ko kuma yana da dama amma kuma zai iya biyan buƙatar iyalin ba, kaga in ya aure ta zai cutar da ita. Wani kuma auren gare shi haramun ne, mutumin da ya zamta cewa ba shi da dama ko ba shi da sha'awa, kaga wannan auren sa kwata ba shi da amfani. Duk lokacin da mace za ta iya kiyaye kanta, za ta iya haƙura da yanayin da take ciki, ba ta jin tsoron afkawa zuwa ga fitina, da shi kenan ta zaɓa kanta rashin aure, babu laifi. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Muslim, yake cewa khairu nisa'in rakibna al-ibla, duk cikin mata waɗanda suka haura kuma ana nufin cikin matan Larabawa babu mata masu daraja da alheri kamar matan Qurayshawa. Manzon Allah ce saboda halin su guda biyu, ahnahu lil waladi, ahnahum lil waladi, sun fi kowa wato tausayin 'ya'yansu. Shine Allah malamai suka ce su ne waɗanda a kan 'ya'yansu za su iya haƙura da aure, su fasa yin aure don su tsaya su ga sun yi tarbiyyar 'ya'yansu, kuma sun fi kowa iya kintsa mazajen idan sun yi aure. Wannan yake gwada cewa ashe idan yanayi ya kama za ki iya haƙura ba za ki aure ba, kina gani ba wata barazana gare ki, za ki iya kama kanki, auren ba dole ba ne ba, wajibi ba ne ba. Kamar yadda matar da mijinta ya mutu, tunda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa mijinki na ƙarshe shine mijinki a aljanna. Wannan ya sa wasu daga cikin mata na sahabban manzon Allah kamar matar Abu Dhar da ma Ummu da ake cewa sun ƙi yin aure a bayan mutuwar mazajensu don fatar su zamto mazajensu a aljanna. Kaga duk wannan na gwada maka cewa ashe in dai zaki kiyaye kanki, kin yin auren ba wajibi ba ne ba. Wallahu ta'ala alam.
Ita ce suka rabu da mijinta kuma ya mata saki uku, babu halin komawa gidansa. To malam, ya halatta ta dinga addu'a tana cewa Allah ya kawo ƙaddarar da za ta koma kan 'ya'yanta?
To inda a matsayin tunani ne da fata, ba wanda ya hana mutum ya tunani a zuciyarsa ya kuma fata a zuciyarsa. Ba za a hana mutum ya magana ta zuciya ko ya tunani ba. Allah baya kawo mutum kan abin da ya riya a cikin zuciyarsa. Inna Allah tajawaza an ummati ma hadathat biha nafsaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah baya kama al'umma kan abin da ta tattauna da zuciyarta matakar dai bata yi aiki ba. Aiki a nan gurin shine ta zamta cewa ta shirya wata dabarar da za ta iya sa in ta yi auren ba su zauna ba, ko kuma ta hayo wani ɗan bunsuru ya zamta cewa ya zo ya aure ta don ta koma gidan mijinta na baya bayan ya sake ta. To wannan shine za a ce mata tsinanniya ce, don tunda manzon Allah ya la'ana Allahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muhallila wal muhallala Allahu, dukkan mutumin da ya halatta wa kansa wata mata ta hanyar ba ma wani kuɗi ko da ba haɗa baki da shi ya auri wata mata wanda ta haramta masa dan ta halatta masa daga baya, subject and object, wanda ya da wanda aka ɗauki kwangilar tasa, duka Allah ya tsine musu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ita ce tana gidan mijinta, ta ce alhamdulillah gaskiya tana cikin rufin asiri, amma gidansu kullum ba, wato gidansu ba kullum suke samun abin da za su ci ba. Mijinta wani lokaci yana ɗan taimaka musu. Wai to malam, ya halatta ta ɗebi ɗanyen abinci ta kai gidansu lokacin da suke buƙata?
A to dan menene, bayan ga mijinta ina taimaka musu, kuma ta ce mijin na ta yana cikin rufin asiri, ai maimakon haka a kwanda ta ci gaba da wato yin dabara irin nasu na mata yadda suke iya shawo kanmu mu yi wani abin da yake aikin alheri. Saboda bayan Allah, mutum yana zaune cikin rufin asiri, yana ci yana sha, kuma ya san iyayensa suna cikin tashin hankali, ba zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin ransa ba. Sannan mu ko mazaje ba laifi ba ne ba, bal ma shari'a ce, idan ka san surukanka suna cikin wani hali na kunci, ka sa musu hannu. Kada ka bari cewa sai su zo maroƙa su wasu roƙonka, balle kuma wani sha-sha-sha cikin mutane ma za ka ga har gori ma yake yi wa matar saboda wai gidansu ba su ba kowa ba ne ba. Wannan yana gwada rashin cika da kamalar mutum da dattakun mutum. Dalili kan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kissar Ummu Zar, sanannen labarin nan, inda Nana Aisha ta zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta faɗa masa labarin wasu mata 11 a ƙasar Yaman da suka yi alkawari kowa za ta faɗi halin mijinta ba tare da ɓoyewa ko ƙarin gishiri ba. Daga ciki akwai Ummu Zar, ta ba da labarin inda mijinta yake mutunta ta, yake wadata ta, yake kimanta ta. Daga cikin abin da ta faɗa, ta ce bayan ya ba ta dukiya ya faranta mata rai, sai ma ce kuli wa miri a halaki, ki ci ki sha ki more, sannan kuma ki ba ma dangin ki ma. Ashe idan wato dukiyar miji na santa ya kai har zuwa ga surukansa, ba laifi ba ne ba, kuma ma wani abu ne da wanda yake sunna. Domin a ƙarshen hadisin manzon Allah sai ya zaɓi wannan mata da mijinta, ya ce shi yana ganin in ma a cikin mazajen nan wa zai kwaikwaya, sai ce ana laki ka abi zar'in li ummi zar'in, ni kan ina gani a yanda ya kamata yanayi na ya kasance da ke kamar yadda kika ba mu labarin wannan mutumi Abu Zar, yanda ya yi wa Ummu Zar, haka ya kamata nima a ce yi miki, kai nima haka nake gare ki. To shine mai cewa kuli ki ci wa miri ahlaki, ki ba ma iyalanki. Ku rabu da wasu shiririta da shirme da wato rashin ya kamata da muke gani a tsakanin ma'aurata wani lokaci da 'yan uwan miji. Kaga wai ana yi wa mace gori cewa wai danginta suna amfana daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore wa mijinta, har ma ka ga 'yan uwansa wani lokaci suna sukansa, suna aibata shi a matsayin cewa ya zama bita zaizai sai yadda ta yi da shi yake yi. Wannan abun bayan Allah ba fa addini ba ne ba. Dan menene mutum ba zai bi wa matarsa wani lokaci tana lasa daga abin da Allah subhanahu wataala ya mata ba, ya masa ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi an rawaito cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hawat Aishatu ila shay'in hawa ilai. A Nana Aisha idan tana son abu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kaga yana son wannan abu. Mu yanzu in ka faɗa ka ce ga wani haka yake, sai ka ji an ce ai wane sakare ne ko wane ya biyo matarsa. To menene dan mutum ya biyo matarsa in dai ya zamto cewa ba ya kasa yin abin da yake wajibi a kansa kamar na sadar da zumuncinsa da 'yan uwansa waɗanda suke da dangi da kuma iyayensa waɗanda suke Allah ya umarni ya kyautata musu, in ya sauke waɗannan abubuwan kuma dan ya ƙara extending ɗin alherinsa zuwa waɗancan waɗanda su ma 'yan uwansa ne. Saboda harkar surkuntaka ba wai harka ce ta wasa ba, kamar wato 'yan uwa ne aka shigo aka yi waɗanda kawai dai ba haifayya ne ta haifar da wannan dangantaka ba, tunda ko ba komai ba ne ba suna daga cikin dangin waɗanda za su gaje ka idan ka mutu saboda auratayya. Asbabu mirasil wara thalatha kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarisi sabab.
Mata ne suke yin sallar asham a wajen masallaci amma kuma ana wucewa ta gabansu, me hukuncin sallar su?
Mata idan suna sallah a gaban masallaci?
A wajen masallaci sai kuma ana bi ta gaban su.
Idan suna bin liman ne. Idan kana bin liman, idan wato an zo an wuce ta gabanka, matuƙar ba ta gaban limaminka ba ne ba, wannan babu komai ko ba zai yanke maka sallarka ba. Saboda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, Cewa Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, wata rana ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah da sahabbansa. A shi kuma ya zo da wani ɗan ƙaramin ɗan jaki, sai ya latso da shi ta gaban sahabban manzon Allah, ta bayan manzon Allah kuma ba wanda ya ce masa komai, manzon Allah ma bai ce masa komai ba. Da wannan ne malamai suka ce in ka bi ta gaban masallata, matuƙar ba ta gaban limamin ba ne ba, bai zamto ka yanke sallah ko kuma ka shiga abin da yake na laifi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ya alam al marru baina yadil musalli ma alaihi min wuzri lakana an yaqifa 40 khairan lahu, cewa da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da ke kansa na laifi, da ya zauna tsawon shekara 40 yana jira, har sai in ma ya kama zai kai shekara 40 gabanin mai sallar idan da sallar shi ya wuce, da hakan ya masa alheri. Amma duk waɗannan fa ya kamata mutane su sani cewa laifin wucewar idan ka wuce tsakanin mutum ne da suturarsa, amma idan mutum ya sa sutura sai ka wuce ta bayan sutura, wannan babu komai a kanka. Allahu ta'ala alam.
Na zaɓa wa ‘yata miji na gari, sai ta ce ba ta san shi. Malam, a bani shawara kan yadda zan yi.
Eh to ai ka sani Alhaji ko bawan Allah ko malam ko ma wane ne kai, wato zuciya da ganta nan tana da wahalar sha'ani. Yanzu take iya canjawa daga nan zuwa can, musamman soyayya, yadda ka san tsuntsu tashi yake daga nan ya sauka a can. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa innal quluba junudun mujannada ma ta'alafa minha atalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Zuciya daga ganta nan runduna runduna ce, waɗanda suka dace da juna in sun gamu sai su yi kawanci, waɗanda ba su dace da juna ba kuma in sun gamu sai su yi baran-baran, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wato zance akan ka sa ta taso wani, ko da kana ganin ya dace, in ita ranta bai karɓe shi ba, saboda aure abu ne da ake gina shi akan kwanciyar hankali, kwantawa a zuciyar ki, so in ce ko tunda Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Fankihu ma taba lakum, ku aure abin da ya muku daɗi ya burge ku. Saboda haka wani lokaci Malam Muhammad Sani, yanzu kai da ka aure hajjoyinka tsakaninka da Allah, wato in ka zaka iya tunowa abin da ya sa ka fara san su, wato sai ga la'alla wani abu ne wanda yake daga ɗan ƙaramin abu ya taso, la'alla ma magana ta yi sai ka ji kai wannan muryar ta maka daɗi, a ce tana kewaye da kai, kana yawan jin ta, ai za ka zanna cikin farin ciki. Wani lokaci abincin ta ci, wani lokaci ma wani kirki ta yi, wani lokaci kawai ƙirar jikinta ne ko dogantakarta ne, wani lokaci ko shef ɗin jikinta, wani lokaci abubuwa da yawa ke iya sawa wane su iso wance. To shi yasa a kaga musulunci manzon Allah sallama a cikinsa ya rarraba wasu auratayya da aka yi, duk da yake cewa shi wanda aka zaba mata mijin nagari ne, sahabi ne, ko ma ɗan aljanna ne. Yanzu misali Thabit ibn Qais ibn Shammas a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato kamar kwandon manzon Allah, saboda majalisar tana da tsawo, tana da faɗi. Manzon Allah in yi magana ba dole har ƙarshe a ji ba, shine in manzon Allah ya yi magana shi kuma sai ya ɗauki magana manzon Allah ya maimaita dan wato waɗanda suke nesa su ci. Gashi da irin wannan matsayi ga kusancinsa da manzon Allah sallama, amma matarsa ana ji ana gani ta zo gurin manzon Allah ta ce ya Rasulullahi inna thabitan la u'ibu alaihi aiban dinan wala khulqan. Thabit, Allah ya sani ni dai kam ban san wani mummunan halinsa ba, ban san wata mummunan ɗabi'arsa ba, kuma ban san shi da wani abin da zan iya cewa laifi ne a addinance ba, amma dai walakin akrahul kufra ba'da islam, ina gudun kada in yi butulci bayan na musulunta, bayan kuma na yi kafirci bayan musulunta. A wata ruwaya aka tambaye ta me yasa, ta ce wallahi idan suna tafiya ne a cikin mutane, da yake shi mutum ne tsamurmuri mai ƙaramin ruwa, ta ce sai na hango kowa dogo haka zangame mai, amma nawan sai na gashi dan tsurtsut a cikin mutane. Wannan ya saka gaba ɗaya sai nake jin damuwa a ce wannan shine mai mijina. Sai manzala ya ce tunda ya san hatsarin in mace ba ta san abu, sai ce ataruddina alaihi hadiqatahu, to zaki mai da masa gonarsa da ya baki a matsayin sadaki? Ce na'am, eh ya rasulullahi. Sai ta bashi, sai ya zamto cewa ta fanshi kanta. Shi yasa ma Qur'ani ya tabbatar da cewa babu laifin aka yi In aka yi hulɗi, mace ma haka kawai ta ce ba ta son ka, ko ta ce ba ta son ka gaba ɗaya, ba ta iya zama da kai ba, a musulunci an mata wannan damar ta yi hulɗi. Ba wani ce ai ba ne ba. Misali, malama Masani, saboda haka abin da yake kanka kai bawan Allah, ba tilastawa za ka mata ba. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin riwaya Muslim, gashi mafita gare ka: al-ayyimu tustarda wal thayyibu tusta'dhan wa idnuha simatuha. Manzon Allah ke cewa al-ayyim, yan mata kwailaye ƙanana wanda ba su taɓa yin aure ba, tustarda, za ka yi ƙoƙarin wato yadda da ita wanda kake ganin ya dace. Kin ga Jamila, kin san da ni mahaifinki ne, kin san kuma a matsayin na mahaifinki ina gani a cikin maza na fa kowa son ki da ƙaunarki, kuma kasantuwa na babanki, kin san cewa na girme ki a duniyar nan, na ga kuma jiya a sannan kuma gashi ina ganin yau, kuma ni namiji ne, zan iya hango miki abin da a baki za ki iya hangowa ba. Kuma gashi duniya ta ɓaci, yanzu wani zai zo miki a lulluɓe ki ɗauka na gari ne, a ba dole ya zamto na gari ba. Mai yiwuwa ne a matsayin na babanki zan iya sanin wasu abubuwa da zan iya ganowa wanda ke ba za ki iya ganowa ba. Kuma yanzu ke kin taɓa ganin uba na gari wanda zai so a ce wato yarsa aurenta ya zamto ya sami hautsinewa da ruɗewa da wargajewa da wuri haka? Ke Jamila, ba kya ganin irin yadda abin da ya faru da wance da wance a na unguwa kaza, ko yar malam wanda kika sani ne, wanda ki ga duba ki ga yadda aka yi auren soyayya irin wannan naku, amma ga yanda ƙarshen tika tika tik ne, saboda ba a lura da wasu abubuwa ba. Shin ke kan Jamila, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, idan wanda kuka yarda da addinin sa, kuka yarda da ɗabi'arsa, ya zo neman aure gurin ku, aura masa? Yanzu kin ga wannan da kin gan shi gashi alarama ne, ko na san shi baki sha'awa, to amma kuma ai akwai wasu abubuwa na ɓoye na ɗabi'u wanda su za su taimaka rayuwar auren naku ta daɗi. Kin ga na gano an ce kaza, na gano an ce kaza, shi yasa nake kin wannan abu, ba wai don haka kawai na kafa masa karan tsana ba. Yaya za a yi ina musulmi a ce na tsan dan uwana musulmi? Duk wannan fa labarin da nake ta yi kawai misali nake bayarwa na yadda za ka iya shawo kan yarka. Kuma akwai dabaru da yawa wanda na san kun fi ni sanin a la'alla tun tana ganin ko ba haka ba ne ba, har ma ka ce mata wai manzon Allah sallallahu alaihi ba ya ce wato a soyayya ga irin haka dai ka ja ka ja malam ya ce to tun da ka san mata, Allah ya sa ba sa jina. Malam Usman, Malam Mama Sani, da ba Ramadan ya zo na samu matsala, saboda ina wannan shirin ina yin na Sunna TV, sai wani lokaci in ringa haɗawa. A Malam Mama Sani, Allah sa ba sa jin mu. In ma akwai mata tare da mu, don Allah ku dan toshe a kunnuwanku, bari mu dan ba su sakan biyu. To ya san ba za su ji ba, maza kawai za su ji wannan zancen. Ka san mutanen namu, Malama Sani, ana iya saurin tsara su, suna da saurin gamsuwa, ka gane? So in ka ta faɗa waɗannan maganganun, kai dai a matsayinka na uba ya zamto cewa gaskiya ne. Tana jin cewa a Allah ko haka ne, eh wallahi fa babu abin da baban nan ya faɗa gaskiya, la goma ya faɗa. Ka ɗan haɗa wani lokacin ɗan kyauta, wani lokacin ma ka ɗan ɗauke ta kuɗin yawo a cikin gari. Ba wai harka cewa tilastawa ake ba, Alhaji, zuciya ba a tilasta ta, musamman harkar magana soyayya a haka tustarda. Amma manzo Allah ce wasayyibu, ita kuwa bazawara tusta'zan, ita kan ai wato ta riga ya ta san komai. Ita ce ma ake jimmai. To gashi Allah madaukakin sarki ya sake mutu lafiya daga wancan gidan, kuma a matsayin mu na iyaye mun san cewa kin yi ƙoƙari. To amma ga wani ya zo mana kuma ba mu san abubuwa da yawa na zamantakewa a cikin gidan ba, kuma ga halinsa kin dai san shi. Yaya shi Malam Sani da ya zo neman auren ki, kina san sa? Ina ce eh baba, ni na ce ya zo, shi kenan zance ya kare. In ta yi shiru, silent here means approval. As-sukutu huna bi ma'ana ridan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bari mu je a wato kai tsaye ga sashenmu na ƙarshe da za mu buɗe muku layi ku kira domin yin tambayoyinku. Za ku iya kira duk da layukanmu duka akwai tangarɗar na'ura, in kun samu dama akan 07061 Wato 61828947 layinmu na yau da kullum, sai kuma ɗaya layin namu da za mu buɗe, wato 080 08068240038, 08068240038. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Kai tsaye mu je ga tambayar kiki, ɗan ɗaga murya.
Dan Allah tambaya na malam, ina da yarinya ne, to tana da sama.
To ba mu samu mun layin kin ya yanke. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Na'am, da wa muke tare?
Ana magana da Muhammadu Buhari Baban Dadi.
To, mi tambayar ka, Muhammadu Buhari.
Tambaya na yau malam, fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am malam, mun gode.
Tambaya na akan sallar tarawihi ne. Ina nuna dan falalar yin sallar tarawihi complete, a ce an gama da lima da shafa'i da wuturi, ko kuma dan iya yin raka'a 10 ko raka'a 8 na jirkita shafa'i da wuturi na ƙarshen dare.
Ina ci kamar wannan sabon shiga ne ko kuma ya fara sauraron wannan shirin, amma dai ai mun ware rana guda muka zance akan wannan. Mun ambata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai sallah a cikin jam'i yakan ƙarfafa jama'a su yi sallah sosai, wanda in aka ƙyale mutane su yi ɗaiɗaiku ba dole zamto kowa ya yi da kyau da inganci kamar haka ba, ko ba kowa ya haddace alkur'ani ba, ba kowa ya katin alkur'anin ba, amma kai sallah bayan liman gwani sai ga kowa ya samu sallah take mai gwabi. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na cewa man qama ma al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya sallah a bayan liman har limamin ya kammala ya juya, za a rubuta masa kamar ya ɗauki tsawon dare ne yake yin wannan sallar, ba wai na iya awoyi 2 da ya sallah ko awa 1 ko minti 30 ba, kamar awoyi 10 da ake nake yawan awoyin dare za a rubuta masa kamar kawai doka sallah yake ta yi. Kaga wanda ya sallah shi ɗayansa ba shi da irin wannan lada, balle ya samu irin wannan falala. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Mun je ga tambayar ki.
Malam, an sha ruwa ƙalau.
Malam ya sha ruwa ƙalau, alhamdulillah. Me tambayar?
Kamar yanzu haka ina sallan asha. Sai mata a gefe ba kusa da masallacin ba. To, za su iya yi.
Na su bi liman daga gefen masallaci ko?
Eh, daga gefen masallaci.
A to don me yasa ba za su zo su haɗu da sauran mutane a masallaci ba?
Yawanci abin da aka fi a wannan yankin.
A'a, to ai in akwai guraren masallatai yadda yake cewa ana yin gini wannan na ɓangaren mata ne, in aka ajiye gurin wannan masallacin na mata ya yi daidai. Ko kamar misali a cikin gidaje yadda wani lokaci gidan da ke kusa da gidan masallaci, masallatai yadda ba su da tsarin ɓangaren maza da mata suna biyu daga wannan gurin duka da sauƙi. Amma mace ta ce za ta bi daga gidanta ko kuma su wannan shine abin da aka ce ba a yadda ba. To amma in tsarawa aka yi nan gurin an ɗauke shi a matsayin shi ma masallaci na mata, to wannan babu laifi a ciki, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, yi tambayar ki.
Wannan tambayar shi ne, na yi azumi, na yi al'ada na gama, kuma na ɗauki azumi washe gari sai na ga bayan na gama kenan sai na ga ɗan kaɗan, to me matsayin azumi
A wannan ɗan kaɗan da ke gani malama, wani irin kala ne? Jini ne ke gani ko kuma ɗan wannan brown brown ɗin?
Eh?
Na'am, ainihin jinin al'adan kika gani ko kuma wanda yake zuwa ƙarshe brown brown ɗin nan?
A wanda yake zuwa ƙarshe wannan brown brown ɗin.
Ai shi wannan malama ba jinin haila ba ne ba, kuma baya hana sallah, baya hana azumi. A zamanin manzon Allah, Ummu Atiya radiyallahu ta'ala anha take cewa ma kunna na'udul qudrata was sufrata fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ba'da at-tuhuri shay'a. A zamanin manzon Allah irin wannan abunan jini mai ƙasa ƙasan da ke zuwa mana bayan mun yi tsarki da ne da mahaifa ke mai turowa, wannan ba jini ba ne ba, ba ma ɗaukan sa a matsayin komai, baya hana mu sallah, baya hana mu izini. Saboda haka kar wannan ya hana ki sallar ki, balle ya hana ki Azuminki, wallahu a'lam.
Ya saka da alkhairi. Aka na makala, duk da yau ka ba wa maza sirri, ga mata su suka fi kira. Wata mata zo ta WhatsApp ta ce wai a cewa malam mun ji duk da yayi ƙasa ƙasa da murya, mun san cewa matan su suka fi sauraron wannan shirin. Kuma aka na makala, duk da fa sun ji sirrin, ko yanzu aka koma aka musu wayan za su faɗa.
To ai ɗabi'a ce da Allah maɗaukakin sarki ya halicce su a kai. To mu ga fata malam, idan ka auri mace kamar namiji da wayanta baka gani, Allah cikin Alkur'ani ya siffanta halin mata na irin wannan, wato ga su da dabarar su amma dan loba su ɗinnan, kuma ba su da sa idanu akan komai, da yadda ana suna da saurin yadda da saurin yafiya, da kai ka ce wani abu nan dolanci, amma kuma a'a, a wata irin ɗabi'a ce da Allah ya halicce su da ita wanda take ƙara sa zamantakewa ta yi daɗi. Sai ce innal ladhina yarmuna al-mu'minati al-muhsanat al-ghafilat. Allah yake magana akan waɗanda suke sukan kwa suke ƙazafi wa mata mu'mini, sai ce ghafilat, waɗanda wato ba su da sa idanu akan komai. Kuma haka ne ga wata ko?
Sosai.
Yawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka hali ne mai kyau. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu masu, ba masu, Allah ya ba mu mata masu wayo da dabara da kai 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 wannan akai kasuwa. Amma dai haka dai waɗanda ba za mu cuce su ba, amma in muka ɗan yi musu dabara za su ɗan iya yadda. To sai mu kuma gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu a Facebook su ma suna tambaya waye muke ɗagawa hannu, da yake aikin rediyo muke yi, dole ya sa muna ɗaɗɗaga hannu muna magana da mutanen studio, musamman shi Usman Muhammad Bambiyo da ke ɗawainiyar sada mu da ku a shafinmu na Facebook, da Salim Abdullahi Jawun da ya sada mu da ku a mita 97.5, sai malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da abokin aiki Amin Harsanu Guya ba Muhammad Sani Ma'azu ke cewa gobe akwai wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai shi.